Wannan shi nuna cewa girma gwamna Ahmad Ali Sokoto ya cika ɗaya daga cikin alƙawalan nan nashi guda tara na baiwa ƙananan hukumomi incin gashin kansu. A kada mu manta inda aka hito, ƙananan hukumomi sun koma kamar makabartu, kamar da muka bayyana a lokacin da ba mu muke shugabanci ba. Gwamnatin da ta gabata ta PDP ta Aminu Waziri Tambuwal ta yi ma ƙananan hukumomi jihon matattan musa, ta koma ta bar ƙananan hukumomi sun koma tamkar makabartu, ba a iya aiki saboda babu kayan aiki, babu kyautata aiki, babu jin daɗin aiki. Saboda haka wannan shi muka yi yaƙi da shi, kuma alhamdulillahi da Allah kawo mu yanzu, da girma gwamna ya sanya ɗaya daga cikin ajodin shi guda tara baiwa ƙananan hukumomi gashin kai, kuma kotun koli ta tabbatar da cewa lalle a baiwa ƙananan hukumomi gashin kai. To ɗaya daga cikin wannan ɓangarorin shine ta a'a za a yi a dawo da martaba aiki ba tare da wanda zai yi aikin ka saman mishi jin daɗi da walwala ba. Kaga gabanin a sai ma ƙananan hukumomi, shi shugabannin ƙananan hukumomi, wayannan motocin da aka ba su shekaran jiya ko in ce jiya, an sai kowace ƙaramin hukuma an bata motar safa ta ɗaukar fasinjoji guda biyu sabbi dal, wayanda suke ɗaukar mutum 18 daga cikin ƙaramin hukuma ta yo birni, wagara take birni ita kuma ta yi ƙaramin hukuma. Ma'ana dai za a rage wahalhalu da ƙananan hukumomi suke sha, wanda zai taso daga Sabon Birni ko Isa ko Gwarba ko Illela ko Kebe, yanzu ga mota an ba su a cikin rahusa ta ɗauko shi kuma cikin AC a kawo shi Sokoto, shi abin da shi kai ko motar na ta ɗauke shi ta koma da shi. Kaga an rage mai wahalhalu na kashe kuɗin shiga motar kasuwa, wacce zai kashe kuɗi da yawa shi tare ta, ta ɗauko shi ta kawo shi birni, daga birni kuma ta mai da shi karkara. Wannan ke bayan an kammala wannan kuma mai girma gwamna Ahmad Ali Sokoto ya baiwa majalisun kansiloli, kowace a majalisar ta kansila an ba ta mota sabuwa dal, ita ma safa, wadda su kansu kansilolin za su je su yi ayyukan mazaɓinsu da kuma ayyukan da ya shahi ƙaramin hukumar da suke wakilta. Kaga wannan domin dai kyautata jin daɗi. To jiya kuma a Litinin mai girma gwamna ya baiwa shugabannin mulki na ƙananan hukumomi waɗannan motocin na alfarma domin su shiga cikin tsara, idan an je wasu wurare za a raina Sokoto ba. Kuma shugaban ƙaramar hukuma shina da mota official, don kada ka manta dukkan ciyamomi ba su da mota official tun lokacin da muka zo, motocinsu ne na gida suke shiga suna gudanar da ayyuka. To domin kyautata jin daɗi da inganta ayyukan ƙananan hukumomi ya sa mai girma gwamna ya sai musu waɗannan motoci Prado manya na alhorma domin su iya gudanar da ayyukansu na ƙananan hukumomi da kuma wakiltar mai girma gwamna a inda duk ya kamata a je, musamman idan za a yi taro na haɗaka na ALGON na ƙasa baki ɗaya na ƙananan hukumomi.
Waɗannan motocin kusan a ƙananan hukumomi akwai wasu su da suke fama da matsalolin tsaro, ana ganin ƙila da waɗannan motocin gwanda a ƙara inganta rayuwar su.
Ai fashe bukin magaji bai hana na magajiya. Don ka sai ma shugaban ƙaramar hukumar mulki mota, ai ba shi zai hana ka ci gaba da aiwatar da inganta sha'anin tsaro ba. Wannan da muka zo, ai ba ƙananan hukumomi muka bai da mu hankali ba sai musu motoci ba, sai da muka tabbatar da ingantuwa na tsaro takwan muka ga cewa to yanzu tsaro ya samu ya inganta, kuma ana kai ba wai an bari ba. Kada ka manta mun ɗauki jami'an kwantar da tarzoma ko kuma taimakon al'umma wadda aka ce maka community guards corps, wanda kowace ƙaramar hukuma da take fama da wannan matsalar an ɗauke su wajen matashi 200, kuma an ba su kayan aiki da babura da motoci domin su shiga cikin lungu da sako su shaƙo bayanai da za su baiwa jami'an tsaro domin a ci gaba da inganta matsalar tsaro. Saboda haka idan ma a ka sai shugaban ƙaramar hukumar mulki mota, ai ba zai hana. To lokacin da baka sai mota ba, ai shi da motar shiga ba ƙasa shiga taya ba, amma ba shi shiga cikin mota official. Mota ta yi ba lalle ba ne ta cika huska, ba lalle ba ne kama iya gane cewa jagora ne a ƙaramar hukuma. Amma yanzu da kaga ciyaman ya tunkaro, ka san shugaban ƙaramar hukuma ne. Kuma kada ka manta zaɓaɓɓe ne, elected executive zaɓaɓɓe. Saboda haka shi da doka ta ba da dama shi samu official vehicle, wadda shekaru 8 da suka gabata na gwamnati Aminu Waziri Tambuwal ba a sai musu ko taya ba, ko taya. Amma yanzu zuwan waga gwamnati domin inganta jin daɗin ƙananan hukumomi, Ya sanya mai girma gwamna ya yanke shawara a sai musu motoci na shiga su yi ayyukan da ya kamata su yi a matsayin su na zaɓaɓɓun shugabanni. Saboda haka
Ya kuke kallon wannan suka ta su 'yan adawa da suke ganin?
Aiki da adawa yanzu na jam'iyyar da ba mu ko san ko ci ita ba, don yanzu baka ko san shin waɗanne jam'iyya suke ba takwan. Shin PDP ta, ADC ta, baka sani ba. Saboda haka mu ba mu ko san da wa muka adawa ba. Ba mu ko san da wa da muka adawa ba. Saboda haka wanda ya duka dama da ya yi soki burutsu ne, ya faɗi abin da ya ga dama, shi da entitled a matsayi na Democrat mai koyon gabatar da mulkin demokuraɗiyya. An yi abu wanda ya saba ra'ayi ne, ya yi shi waɗi. In ya yi daidai da ra'ayi ne, ya yi shi waɗi. Wanda ita ce ake ce ma demokuraɗiyya. Saboda haka mu mai suka in ya yi suka, suka shi ta banza ce, saboda su suka samu wannan damar shekaru 8 suka yi wasa da ita. Mu kuma yanzu mun zo mun inganta sha'anin local government. Saboda haka idan ma mai suka ya suka, to amma mun san mai suka wace jam'iyya ce, haka mun kaso mu san shi dan wace jam'iyya ta, don yanzu baka san ko dan wace jam'iyya ta ba.